Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Abu Khalifa, kashi na 44. Ya juya ga alkali ya ce, "Mai shari'a, ka ji daidai abin da mahaifiyarsu ta faɗa. Ga dukkan alamu Abbas ƙarya yi wa ɗan uwansa, sannan kuma akwai wata hujjar da nake son bayarwa." Yamayin sanda magana aka shigo da wasu, kowanne ɗaure da ankwa. Mazan su huɗu ne mutanen da Khalifa ya sa aka kama lokacin da suka baro Kano za su zo Kaduna. Harin da aka kawo musu. Wajen tuhuma aka ajiye su. Ya ci gaba da cewa, "Ya mai girma mai shari'a, waɗannan mutanen da ka gani an kama su ne sakamakon harin da Abbas ya turo su yi wa wannan yarinya Nadiya. Zan so ka ji ta bakin su." Ya juya na kallon su ya ce ma guda, "Malam, ko za ka gaya mana waye kai?" Kai tsaye ce, "Suna na Haladu, kuma ni yaron Jafar Daula ne tun shekara da shekaru. Kwatsam na Abbas ya same mu da magana za mu farauto masa wasu mutum biyu, in har muka yakan zai biya mu kuɗaɗe masu yawa. Mu kuma ganin yawan kuɗi ya sa muka amince, don ba mu san ma cewar yarinyar mai gida ce yake hari ba." Kotun ta ɗauki hayaniya na ɗan lokaci kafin alkali ya sa aka yi shiru. Barista kawai ya ci gaba da cewa, "Ya mai shari'a, kaga kenan ba Jafar kaɗai ne yake farautar rayuwar Nadiya ba. Abbas ma da gefe yana ƙoƙarin ganin ya ja nashi ƙasa. Dan haka ina so kotu ta sake duba sosai akan wannan kes ɗin na Jafar. Goga mishi laifi ake son a yi. Ba shi da alhakin wannan laifukan ba. Na gode ya mai shari'a." Ya koma ya zauna. Haka aka yi ta wurza tsakanin lawyers ɗin biyu, kowa yana ƙoƙarin ganar da kotu mai laifi. Duk waje da barista Shamsu ya kawo, da gudu barista kamar zai rusa ta hanyar kawo gurguwar shaidarsa. Haka aka yi ta abu guda har zuwa sallah azhar, babu matsaya guda ɗaya. Hankula sun tashi sosai ganin ana so a fidda Jafar daga cikin kes a jefa Baba Abbas a ciki tsidim. Shi dai minista tuni ya ba da kai cewar ya yarda ya amsa laifinsa na ta'addanci da suke yi akan kuɗi, kuma ya ce shi ba shi da wani aboki a cikin harkar da ya wuce Jafar. Amma na take barista kamar ya kareta, ya ce ai haɗin baki ne shi da Abbas suke son ganin dole sai Jafar ya fuskanci hukunci. Abin ya ƙi ya cinyewa. Ni dai kuka nake sosai ganin ba ma ta inda iyayena suke ake ba. Har yau ba zo wajen baga, kuma wata rigimar tana son kunnowa. Ana son fidda Jafar daga cikin kes ɗin. Bacin shine ga wurtaccen munafiki kuma oga a cikin tafiyar. Ƙarfe 2 na buga, alƙali ya buga sa cewar an ɗage shari'a zuwa nan da kwana 3, tare da fatan kowa ne zai zo da ƙwaƙƙwarar shaidarsa. Haka dai aka tashi hankulan mu ta a tashi. Tun na fita hayyaci na ina jikin anti ina kuka tana lallashi na tare da bani haƙuri. Mota muka wuce ta shigar da ni. Yaya na can suna magana da barista sai musu. Daga inda yake magana ka san ransa shi ma a ɓace gidan idon sa ya ja. Fuskar nan ta ɓaci da ɓacin rai. Sai daga murya yake, barista yana ba shi haƙuri. Da ƙyar Abbas Sharifa ya jawo sa muka nufi gidan da muka sauka ɗazun. Dan nan za mu zauna har a gama shari'ar. Ko da muka isa gida, a kintse yake, ɓangare ne guda uku. Sai ƙamshi gidan yake, da gani ana gyara. An gama abincin rana amma babu wanda ya kalle shi. Abu ne yake ta ƙoƙarin kwantar mana da hankali cewa insha Allah ba su da nasara, mu ne masu nasara. Hakurin da muka yi Allah ba zai hukuntar da shi ba. Ni da wani ɗaki da na shiga na ga yawan na shige kurin. Na je na kwanta. Na haye gado na ci gaba da kuka na, sai da na mai sata sannan bacci ya sace ni. Ni ce ban farka ba sai da na ji ana ɗaga min ruwa a fuskata. A hankali na buɗe idona. Na sauke su kan yaya yana tsaye a kaina da ruwa a kwaf. Fuskarsa ta saki ba kamar ɗazun da muka fito ba. Kalla agogo malama sarkin bacci, ba kila asar ba har ga magarba ta yi. A hankali na miƙe tare da salati. Na jingina da gadon cikin muryar bacci na ce, "Ya wallahi ban san bacci ya zo ba. Kuka fa nake sai kurin na ji ina bacci." Dariya yayi yana ajiye kwaf ɗin ya ce, "Wannan bacci ya kyauta mun sosai. Da yanzu ina nan ina lallashi ki je ki yi sallah. Bari na je masallaci." Ya juya ya fice, na bishi da ido.
Allah sarki yaya, na san ya fi mu shiga damuwa, amma kasancewar shi namiji ya danne ya nuna kamar babu komai. Sakowa ne na je ɗaki na yau alwala, na fito na sallah, sannan na koma na sake yin wanka. Na zauna ina shiryawa, riga ta kanti mai kyau sosai na sa, na feshe jikina, na shafa powder da lipstick, ban sa kwalli ba saboda dare ne. Wayata na ɗauka, na ga miss call ɗin ya ma fitowa ne ina kiransa. Na saka wayar a kunne na. Ina fitowa muka karo da yaya. Cewa ne washe Allah yaya zaka fasa min kaina. Gefe ya ja rungume hannuwan sai ce ko kuma ni ki fasa min kaina ba, ai naki ya fi kwari. Har shi ne kadai na cewa na ji wannan muje, na san abinci ne za a masa min na ci, kuma ni bana jin yunwa. Abu mai ruwa ruwa nake so. Hanya ya bani yana bi na da kallo ya ce muje, ko mai ke so sai ki ci. Amma ba zan yarda da kwana da yunwa ba. Nan gaba kaina ne ina wucewa ya rufa min baya. Muka isa babban falon gidan. Asma'u, inna da anta sai abban sa Ashraf duk suna zaune saman tebur, kowa na cin abin da ya daidai da ra'ayin shi. Duk da dai har yanzu babu walwala a fuskar kowa. Jan kujera ne kusa da Asma'u, ina amsar mu ina mishi murmushi. Sai kallo na yake kamar ya san ni. Za ku ce mishi hanci ne ce wallahi kun ɗinka in ka ce za ka koyi kiwa. Dan na ga abin da kake ƙoƙarin yi kenan. Dariya kaɗan suka yi, abban Sharifa ya ce ato da alama kan yanzu ya san maman shi ta karfa. Bata fuska ne ina kallon Asma'u tana murmushi. Na ce abin da kike karanta mishi kenan ko kin kyauta. Karbashi to tunda ni za ku yi wa rashin mutunci. Na faɗa ina ɗaure fuska, anti ta amshe shi. Ita kuma tana dariya ta ce in banda abinki me wannan ya sani har da za a karanta mishi wani abu. Wayo ne fa kurin ya fara, yana son tuna ki ne, ba wai kiwa yake neman miki ba. Sai lokacin na saki raina ce auto yanzu na ji bayani. Ina jawo lemo na zuba a kofi. Na zuba a farfesu kaɗan. Hira ake ɗan taɓawa kan zaman karar da aka yi, ni dai na kasa saka baki. Don duk kalamai ɗaya ƙara so samun zuciya ke tunda muka zauna ya bai ce komai ba. Sai dai kaɗan kaɗan muna da ido da shi, abincin kansa tunda ya su bai fi biyar bai ture yana ɗan kurɓar lemo. Ya jingina bayan shi da kujera. Mana son ne shi shigi da sai na ce masa me ya same shi. Saboda ga matarsa zaune ita ce ya dace ta kula da halin da yake ciki. Amma ban ga alamun hakan ba. Kallonsa nake, shi ma yana kallo na. Limshe idona ne na ci gaba da cin naman ba don ina so ba. Sai dai kawai don ina jin yunwa ne. Anti ta ce ma Asma'u, maman Muin, ya kamata ku je ku fara shirin kwanciya, da alamu dai akwai gajiya tare da abban Muin. Idan ka fahimci maganar ta, ita ma ta ga alamun rashin walwala tare da shi. Ta yi hakan ne don ta ankarar da matarsa, don ita ta fi kowa kusa da shi. Wataƙila in suka keɓe zai samu nutsuwa. Inna ta ce haka kam ya kamata. Dama tun ɗazun ta gama cin abinci ta amshi Muin ta saba a kafaɗa, sannan ta ce to sai da saƙon ku. Duk suka amsa mata. Duk suka amsa mata. Da ƙyar na iya buɗe baki ne mata sai da safe, don ji ne wani abu ya zo min wuya na ya tokare. Ba kamar shi ma ganin ya tashi ne mu sai da safen ya bi bayanta. Da ƙyar na haɗiye naman da ke bakina na bishi da ruwan lemo. Na sun koyar da kaina ina jin ƙirjina yana bugawa. Kowa sai da ya tashi ya bar ni nan, na fi minti 20 kafin na miƙe na nufi ɗaki. Kamar ƙofar ce ce min laifi haka na bankaɗa ta da ƙarfi, dan da a ce ba ta kirki ba ce sai ta lalace. Na kuma sake maida ta da ƙarfi ina jan saki. Ko rigar jikina ban cire ba, na fada kan gado ina jan numfashi. Rubda ciki ne daga inda nake kwance na lalubo makashin wutar ɗakin na kashe, na ja fulo na ɗora kaina sama. Ba don ina jin bacci ba. Babin tunani na buɗe, son ganin iyayena nake, amma ban san ya za ta kaya mana ba. Abin ya zo ya min da kishin yaya, duk suka tare suka hana ni nutsuwa. Ƙarshe kuka na saka, don ni kaɗai ɗin na san ciwon da ke cikin raina, ji nake ma yau kamar an sabunta min yayin cikin ƙoƙon raina. Haka ne ta juyi ina shasheka har ban san ma na tuno shi. Ni nake zuciyata na ciwo. Kokari nake yi kar na jawo shin Asma, ƙoƙari nake shi ma kada na jawo shin sa. Ina nan kwance tsawon lokaci na juya ta tana ringin kafin na ɗauka na duba a lokaci ƙarfe 11. Ya Mahfuz na gani, daurewa ne na ɗauka ina mishi sallama. Amincin Allah ya tabbata gare ki.
Limshe ido ne ina son daidaita kaina, jiya zuciya na ja sannan na amsa mishi tare da kai yayan Mahfuz. Allah ya sa ban katse miki bacci ba, ban duba lokaci ba sanda na yi fara kira. Ba komai, Allah ya sa ma ban yi baccin ba. Dan da na yi da kila ma ba zan ji kiran ba. Ya gida, ya sajiya, kowa da komai lafiya kike a kuma Abuja? Fatan shari'a tana tafiya daidai. Tun ɗazun nan so kiran ki sai na ga baki ɗauka ba kuma baki biyo kiran ba. Sai na zaton ko baku da ba ne. Gefe na murgina ina ce mashi a'a, bana cikin nutsuwa ne shi yasa na so na biyo ka ban samu dama ba. Shari'a ga ta nan sai addu'a. To Allah ya sa a dace, Allah ya ɗora ku akan makiyan ku. Karki da kin ji, insha Allah ku ne da nasara kan wata. Sai na ji na samu saukin zuciyata, at least na samu mai tausasa min yana kwantar min da hankali. Na gode ya Mahfuz, kamar ka san ina buƙatar wajen da zan yi kuka. A lallashin na gode da alamun Sumayya za ta sha lele. Na faɗa ina dariya ƙasa ƙasa. Murmushi ya ce har da zolaya, to kin yi daidai. Ai girman ki ne. Ki kwanta ki bacci sai da safe, dan Allah kar ki saka damuwar komai, ki bar wa Allah. Shikenan ya Mahfuz, na gode, Allah ya kai mu da safen. Muka yi sallama na kashe wayar. Na juyo kenan na kamar mutum a bayana. Wata irin kara na fasa yana faɗa bayan gado ina kiran inna lillahi. Sauran kunna hasken ɗakin yana zagayowa ta inda nake, jikina karkarwa kurin yake. Na dunkule waje guda. Taba ne na bige hannun shi ina kuka dan sai yanzu na gane ko waye. Ya haƙuri, ya faɗa yana miƙo min hannu alamu na riƙe shi na tashi. Ban zano mishi ina kuka na dan ba ƙaramin buguwa ne a ƙuguna ba. Hannuna yana saman ƙuguna ina shafa saboda ciwo. Zafi yake miki ne? Ya faɗa yana durƙusa gabana da niyyar riƙo hannun da nake shafawa wajen. A fusace na sake buge shi na ce kar ka taɓa ni. Na kama gadon na rarrafa na wani jafulo na ɗora kaina ina ci gaba da kukana. Na juya mishi baya. Abinda ban tsammata ba shi ya mun, hannun shi na ji a ƙuguna alamun zai matsa mini wajen. Wani iri na ji, akuwa da hanzari na miƙe ina kallon sa kamar yadda yake kallo na. Ɗauke kai ne ya tattare kafafuwana. Cikin faɗa na ce mishi wannan ba daidai ba ne, ka shigo ɗaki na babu sallama. Ka bani tsoro. Yanzu da ka saka wani mummunan ciwon ya same ni fa. Gaskiya ne dai. Na shiru ban karasa ba na ɗauke kaina. Ke da wa kike waya cikin wannan daren? Ta biye baki ne don bai san haushinsa nake ji ba. Komai ma ya zo baki na zan iya faɗa. Na rage kafaɗa na ce ya Mahfuz ne. Mahfuz, uban me ke gaya miki, bai rabu da ke ba kenan. Cikin kulewa na ce wani Allah ya yi ina ruwanka. Kai yanzu ba 12 ba ce ta yi har da kwata amma ka shigo min ɗaki. Bacin ga matar ka can ka baro, kai me ka zo yi na? Ka tashi kai tafiyar ka. Nan baka san haushinka nake ji ba shi yasa na karasa faɗa can kasa kasa. Sai ganin shi ne kawai akan gadona kamar zaki, a tsorace na wurkita na dira ƙasa. Ina gyara rigata da ta zame saboda tsorata. Da kin tsaya da kin ga abin da zai faru, wallahi sai na hura wannan ɗan iskan bakin naki da yake iya gaya mun magana. Jikin bango na tsaya ina kunkuni, kallo na yake kurin ina dalla mishi rara. Murmushi na ga ya ce oh sorry, na gane me ke damun ki, na san zaki ji ba daɗi shi yasa na zo na duba ki, ya kike ji? Kallon shi ne cikin rashin fahimta na ce me kenan? Ko baki gane ba kenan. Kishi na yasa kike jin haushi na ko? Ya haƙuri ban san zaki ji ba daɗi ba, ai da nan na taho. Na sauke gajiya ta kenan ko? Ɗauke kaina ne ce yayi me haka, bana son irin haka, akan me zan ji kishin ka kai da matarka halalinka, me zai dama, dan Allah zo ka tafi. In kun ga dama ku cinye junan ku, kar ku yi saura saboda ƙauna. Na faɗa zuciyata kamar za ta fito waje dan ƙuna. Hanyar banɗaki ne idan kawai ina son na bar inda yake saboda haushinsa karuwa yake a zuciyata. Hanyar banɗaki na je zan shiga, kawai hannunsa na ga ya riƙo ni. Ya kalle ni ya ce ki yi haƙuri, ban san abin zai yi wa zuciyarki haka ba. Kin kallonsa ne don ba zan iya yin hakan ba. Na karɓe hannuwana na koma gado na zauna. Ki yi haƙuri ki ce min wani abu ko na samu nutsuwar yin bacci. Kalamansa narkar da ni suke, ina jin kamar na biye mishi ne amannawa da nake tarawa shekara da shekaru, amma ba zan yi ba. Zama na gefen gadon ina wasa da yatsu na har lokacin da na ji idonsa yana damuna. Ya sake cewa please kin ji? Cewa ne sai da safe.
Kamar wanda ba shi da laka ya jingina da ƙofa yana kallo na, na kasa jurewa. Na ɗauko muka kalli juna ne saurin sun koyar da idona. Gadon na kwanciya na yi na juya mashi baya. Jina ya ce, "Ƙugun yana miki ciwo har yanzu koko ya daina?" Takaici ne yasa na ce, "Please, dan Allah ya ka tafi." Murmushinsa na jiyo ya ce, "Shikenan, sai da safe." Kin amsa mashi ne sai da na ji fitarsa, sannan na ja wata doguwar ajiyar zuciya. Ban san ina murmushi ba ni kaɗai. Ɓoye fuskata ne cikin fulo ina tuna duk abin da ya faru. Kai yaya ƙarshe ne wajen iya soyayya. Da wanda ya fallasa kansa ban san me zai faru ba.